Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna cigaba da karanta muku littafin mai suna Ƙaiƙayi, kashi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai da ta wantsulo ƙasa ta faɗo ɗim daga saman gado akan ƙarfin marin da zafinsa ya wuce na bil'adam, sai dai na aljanu. Ta fice daga cikin hayyacinta da nutsuwarta can bata gama hucewa daga raɗaɗin marin ba, hannun ya ɗaga ta sama ya kusa da fankar sama ya shaƙe mata wuya sosai. Idanuwanta suka fito daga waje. Numfashinta da ƙyar yake fitowa, bakinta sai zubar da jini yake akan azabar da ta sha. Numfashinta yana neman ɗaukewa, da ƙyar da bore bakinta ya iya furta "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Kafin ta ƙarasa karantawa, hannu ya ɓace ɓat daga cikin ɗakinta kamar wani abu bai faru ba. Sannu sannu a hankali ta faɗa saman gadonta tana fitar da numfashin wahala da ƙwallar zallar takaici. Nishi kawai take fitarwa saboda ba ƙarya ta shaƙu iya shaƙuwa, ta kuma fara nadamar auren Siraj Habib Gold. Zazzafan hawaye ne suka ci gaba da gangarowa daga idanuwanta, jijiyoyin kanta sun miƙe tsaye ruɗu-ruɗu, kuncinta yatsun hannu ne suka kwanta ɓaro-ɓaro a fuskarta. Wani irin ɗaci da raɗaɗin ciwo take ji har a zuciyarta. Kwantawa ta koma saboda duk jikinta yayi tsami, sai ciwo da raɗaɗi yake mata. Ta rasa a ina za ta saka zuciyarta ta ji sanyi ko sauƙi da ta ƙudurta a zuciyarta tabbas wannan mugun abin da yake faruwa da ita ta sa hannun kishiyarta. Tabbas a yau ta sake tabbatarwa da haƙiƙar cewa wasu matan ba su da imani da tausayi ko kaɗan matuƙar akan kishiya ne. Wannan wani irin baƙin kishi ne da tashin hankali, don kawai ta auri mijinta sai mace abin ya zo da siffar kishin jahilci da mummunan gaba, wai mata suka ɗauki kishiya ne abokin gabansu. Jan numfashi take yi saboda ganin take yi bata nesa da mutuwa, jaririn cikinta ta shafa wanda bai wuce wata 4 ba a cikin mahaifa. Jan majina ta yi tana share hawayenta ta ce, "Ya Allah, ina roƙonka ka fitar da ni daga cikin uƙubar rayuwa da masifar da nake cikinta. Duk wanda ke bibiya ta da sharri, Allah Ubangiji ka mayar mata da sharrinsa nan saman kanta, ni kuma ka tsare ni da tsarewarka, ka bani kariya ya Rabbana." Tana kai aya ta saki wani irin gigitaccen kuka mai cike da kunci da tarin damuwa a rayuwa. Shashshekar kukanta kawai ke tashi kamar za ta shiɗe akan ƙangin rayuwa. Sa'amatullah tana ɗakinta suna barcin su, ba su san abin da yake faruwa ba. Daga ƙarshe da lokacin sallah yayi suka miƙe tsaye suka faɗa bathroom tare da ɗauro alwala. Kowace ta shimfiɗa sallah da ta fara yin sallah. Da ƙyar Sumayya da ƙyar Siyama ta ɗauro alwala ta yi sallah a zaune saboda jikinta duk ciwo yake mata. Daga ƙarshe zazzaɓi ne ya yi mata kamu, mugun kamu. Da rarrafe ta buɗe durowa ta ɗauko paracetamol da Panadol Extra ta sha. Sannan ta sake rarrafa ta jawo ta lulluɓe jikinta da shi saboda wani irin sanyi da take ji yana shigar mata jiki ko ina. Kafa kafa haƙoranta ke yi akan raɗaɗin zazzaɓi. Da ƙyar ta samu nauyin barci ya sace ta ba tare da ta ankara ba. Sumayya ce ta yi fitar satar fita ta je gidan ƙawarta Labiba ba tare da sanin ya Siraj ba. Tana shiga ta hango Labiba zaune tsakar gida tana shanya tufafinta bayan ta kammala wanki. Ƙarasowa wurinta ta yi suka rungume juna, sannan cikin mamaki Labiba ta ce, "Ƙawata, ashe ana ganin ki?" Sumayya ta harare ta ce, "Ke kin ji ki da wata maganar banza. Duk lokacin da Siraj baya gida ba, ai ba nan nake tarewa muna fira ba." Labiba ta fashe da dariya ta ce, "Wasa nake yi miki ƙawaliyar roman jaba ko dai roman kare ne ke kika sani Labiba. Har da ke na cika da surutu, bari in ɗauko tabarma in shimfiɗa mana mu zauna mu tattauna." Naji. Jan hannunta Labiba ta yi ta bata kujera ta zauna, sannan ta faɗa cikin ɗakinta ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa musu a tsakiyar gidan. Sumayya ta sauka saman kujerar ta dawo saman tabarma. Ko ma shiga ciki ɗakin ta ta ɗauko kwano cike da awara da soyayyen dankali da ruwa a kofi ta ajiye a gaban Sumayya. Ita ma ta zauna tana murmushi. A lokacin ne Sumayya ta kalle ta tace, "Ƙawata, duk ni kaɗai aka yi wannan karamcin, a ina kika siyo dankali da awara?" "Dankali Yahuza ne ya siyo min, awara kuma ni na siya abina saboda in ciwa raina abin da nake so." Hannun Sumayya ta taɓa Labiba suka lale, sannan ta ce, "Shegiya Labiba, baki da dama fa, kina wane Yahuza da yawa, kin dai ki barin yayi miki kishiya." Labiba bata tuntsire baki ba, tana ta yamutse baki tana yaƙune fuska ta ce, "Kishiya? Ni ba sakaryar mace bace da har zan sake da mijin zai yi min kishiya. Ani babu ni babu kishiya a duniya. Ke in taƙaice miki, ko zan yi jawo tsirara haihuwar uwata, wallahi ba zan bari Yahuza ya yi min kishiya ba." Sumayya ta ce, "Ke dakata, ni me kike nufi ne wai? Wato ni da Siraj ya yi min kishiya ina daga cikin sakarkarun kenan? Ko ki yi min bayanin inda maganar ki ta dosa?" Sumayya kenan, daɗina da ke akwai garajen haƙuri, ai ba irin ku ake kira da sakarkaru ba, waɗanda ake kira da sakarkaru su ne waɗanda mazajensu suka yi musu kishiya suka kasa ɗaukar mummunan mataki a kansu. Sai dai su saki baki da hanci ana cin amanar su suna wayyo Allah. Ke kuma duk da Siraj ya yi aure amma kin tashi tsaye da kafafuwanki domin ganin kin fitar da ita waje. Gaskiya ne maganar ki Labiba, ai ina ganin fa kamar magani ya fara ci. Labiba ta ƙara ce kunnuwanta domin ta ji abin da zai fito daga bakin Sumayya. Ta bigi gabanta ta ce, "Saboda me kika faɗi wannan magana?" Sumayya ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Saboda a kwanakin baya da ya dawo gidana da kwana, da ƙyar jikinsa yana rawar buƙatuwa ya samu ya biya buƙatarsa da ni. Ni kaina na yi matuƙar mamaki rawar jikin da yake kafin ya kuma samu nutsuwa, to a nan ne Na gano wataƙila sun yi faɗa da Sumayya Siyama, shi yasa bai samu biya buƙatarsa da ita ba. Ina ganin ba haka abin yake ba, kamar dai an fara tura masa sihirin da zai hana masa jin daɗi ita da Suraj. Saboda shi boka Fitina aikinsa ci yake yi sosai, sannan baya da tausayi ko imani. Muddin zaki bashi kuɗi zai kashe rai, ba a bakin komai yake ba a wurinsa. Kuma haka ne maganar ki, Labiba. Labiba ta ce, aikin gama ya gama, Sumayya, buɗe mu fara cin awarar nan. To Labiba. Murfin kwano ta buɗe, ƙamshin magunguna sai tashi yake cikin dankalin da awarar. Sanya hannu suka yi suka fara ci suna korawa da ruwa sanyi, wani irin daɗi suke ji a ransu saboda kowaccensu ta aminta da shaƙuwar da 'yar uwarta. Haka dai suka ci gaba da cin awarar da dankali har sai da suka ji cikinsu ya ɗauka, sannan suka miƙe tsaye suka wanke hannayensu. Sumayya ta yi wa Labiba sallama ta fice daga cikin gidan da sauri ta koma gidan mijinta. Siyama tana zaune saman kujerar katako tana zazzagar garin dambu yayin da ya Siraja yake zaune a gefen ta yana kallon ta. Tana gama zazzagar garin, daman ta sa hannun wuta tare da aza tukunyar da za ta yi amfani da ita. Zuba ruwa ta yi a cikin tukunyar, sannan ta sanya garin dambunta cikin mafici ta rufe, ta dawo wurin ya Siraja ta zauna tana fuskantar ta ce, "Sweetheart." "Na'am dear, ya aka yi ne?" Langwaɓar da kai ta yi cikin shagwaɓa da sakarci kamar za ta yi kuka ta ce, "Idan Allah idan ka fita kasuwa ka daina daɗewa sosai." Hankalinsa ya yi mayar wurin ta kacokam yana kallon ta ya ce mata, "Ai ba ke kika kaɗai ce zama, ballantana ki ce min baki iya zama ke kaɗai ba. Idan ina wurin Sumayya, Amatullah da Aina'u ke taya ki kwana, sannan na dawo gidanki Amatullah ta koma wurin mahaifiyarta, Aina'u kuwa ita ke zama da ke a koda yaushe. Wai me yasa kike yin wannan maganar ne?" Siyama ta zumbura baki ta ce, muryar ta na rawa, "Tsoro nake ji, tsoro ake bani." Siraj ya dago kansa da sauri, idanuwansa ya faɗa cikin nata, ya daɗe ƙwarai yana nazarin ta tsaf da fahimtar ko akwai wani abu da yake damunta. Fargaba da tsoro ne kawai ya hango a cikin ƙwayar idonta. Bayan shi bai gano komai ba. Kallon ta yayi da mamaki a fuskar sa ya ce, "Ke kaɗai ce a cikin gidan nan balle a baki tsoro? Yi min bayani, ban fahimci maganar ki ba Siyama." Za ta gaya masa irin rikitattun abubuwan da ke gani a da take gani aka riƙe mata maƙoshi ta kasa furta ko da kalma ɗaya. Tsura mata idanuwa ya Siraja yana jiran ya ji abin da za ta faɗa, amma sai ya ga ta yi shiru ta kasa cewa uffam. Harzuƙa da hasala ya sosai a lokacin da ya ji haushinta ya yi matuƙar mamaye masa zuciya, saboda shi mutum ne da ya tsani yana yi wa mutum magana ya ƙyale sa. Nan take zai iya harzuƙa zuciyarsa ta kawo iya wuya akan tsananin tsanar nakasa. Cikin zafin rai da tafasar zuciya ya ce, "Kada ki sake tunkarata da maganar shirmenki, saboda na gano abin naki har da raini da wulaƙanci. In banda baki da hankali, baki da halin ƙwarai, ya ina miki magana kina ƙyale ni? Hala rainin naki nake rainin ki kike so ki yi a kaina. Bana son haka a rayuwata. Na tsani mai yin rayuwar ƙarya, saboda haka ki tashi ki ɓace min da gani," ya faɗa a tsawace cikin ɗaga murya. Tsawar da ya daka mata sai da ya sa Siyama ta miƙe tsaye zumbur, hawaye masu zafi suna shitata akan fuskarta. Cikin raunin murya da fargaba ta ce, "Don Allah sweetheart, ka saurari magana ta." Wata uwar tsawa da hargowa ya koma yi mata, wanda a sanadiyar hakan sai da ta firgita da gigicewa ta kasa ƙarasa maganar ta. Hannu ya ɗaga mata ya ce cikin kakkausar murya, "Ki fice min ki bani wuri, surutun ki ya fara damuna." Da sassarfa ta ja ƙafafuwanta ta yi cikin falo ta zauna tana rusa wani irin rikitaccen kuka mai cike da takaici da baƙin ciki a rayuwa. Zaune ta yi ta sha kukanta har ta ƙoshi, sannan ta ɗaga daga baya ta miƙe ta wanko fuskarta tare da shafa foda da kwalli domin kada Aina'u ta dawo daga school ta fahimci wani abu. Komawa ta yi ta karasa aikin dafa dambunta, sannan ta sauke tukunyar tare da juya dambun cikin kula. Shi kuma ya Siraja yana zaune ya je ya yi shiru yana tunani, saboda har cikin zuciyarsa bai ji daɗin abin da ya yi wa Siyama ba. Shi kansa ya rasa me yasa wata rana yake jin ya tsane ta kwata-kwata, baya son ganin ta. Wani lokacin kuma soyayyar ta da ƙaunarta suna nan daram a zuciyarsa. Sai ƙara ninkuwa yake yi. Da ya ga zaman ya yi masa yawa ya miƙe tsaye ya shige cikin falo, yana shiga ya gane ta a kishingiɗe saman kushin tana barcin wahala. Kamar ya tashe ta, amma sai ya ga bai kyauta mata ba idan ya tayar da ita. Wucewa cikin ɗakin sai ya faɗa cikin bathroom ko zai ji daɗi a jikinsa. Bayan wata 5, a lokacin ne cikin Siyama ya isa haihuwa, ta haifi santaleliyar ɗiyarta mace, ta ci suna Amatu Rahman. An yi bikin lafiya cikin wadata da kwanciyar hankali, mai biki ita da ɗiyarta duka suna lafiya ƙalau, babu wata matsala. Sumayya ba ta da labarin Siyama tana da ciki sai bayan ta haihu ta ji kamar ta kashe kanta akan baƙin ciki da hasada. Kullum sai ta kulle cikin ɗaki ta sha kuka saboda ta tsani ɗiyanta su samu ƴan uba. Kuma ko da wasa ya Sirajo bai taɓa gaya mata Siyama tana da ciki ba, sai yanzu ne ta ji haihuwar daga sama. A ƙarshe gidan Labiba ta je ta sanar mata tana kuka. Lallashinta ta yi tare da bata haƙuri akan cewa tabbas komai nisan jifa ƙasa zai dawo. Sai ta ga ta haƙura ta daina kuka, sannan ta dawo gidanta tana mai jin wani irin ɗaci da raɗaɗin baƙin ciki a ranta. Amma ta sha alwashin sai Siyama ta bar mata gidan mijinta, kuma ta ɗau ɗamarar tarwatsa mata duk wani farin ciki nata. Sumayya ta shiga ɗaki ta ɗauko phone ɗinta ta kira lambar Labiba. Cikin wayar ta yi picking call ɗinta. Bayan sun gama gaisawa Sumayya ta ce mata ta zo gidanta tana son magana da ita. Labiba ta nuna mata ga ta nan zuwa yanzu. Katse wayar ta yi tare da ajiyar numfashi mai zafi. Juyawa ta koma cikin falon ta zauna tana jiran shigowar ƙawarta Labiba. Babu jimawa sai ga Labiba ta shigo.
Cikin falon kai tsaye, hannunta riƙe da kwano cike da ɗan wake. Tana isa wurinta ta yi masauki saman kujera ta ce, "Gani Sumayya, lafiya kike kira na a wannan lokacin?" Tsantsar damuwa da tarin baƙin ciki ne suka bayyana ƙarara a fuskarta. Idanuwanta suka cika da ƙwallon takaici. Kallon Labiba ta yi ta ce, "Ke dai bari Labiba, kina cikin damuwa da tsananin tashin hankali." Labiba ta sauke kwanon da ke hannunta a ƙasa ta ce, "Subhanallahi, me ke damun ki? Me ya faru kuma?" Hucin baƙin ciki da ta fitar a fili, hawayen da take ɓoyewa suka dinga shatata saman fuskarta. Cikin tsantsar damuwa ta ce, "Dole ki ga ina kuka Labiba, ina cikin damuwa da ƙuncin rayuwa saboda a yau Siyama ta haifi ɗiyarta mace. Duk irin neman asirin da nake a kowane lokaci bai hana wa wannan shegiyar yarinyar yin ciki ba. Kuma kin san a rayuwata bana son ƴaƴana su samu ƴan uba." Labiba ta girgiza kanta cikin tausayinta tace, "Ki daina damuwa, in dai akan Siyama ta haihu ne, ke dai ki kwantar da hankalinki, ki bi komai a hankali. Za ki ga yadda rayuwarta za ta kasance a nan gaba kaɗan. Kin san a duniya mara haƙuri baya cikin cin ribar haƙuri. Ni ba san halin Boka Fitinaru, na san kuma aikinsa yana ci sosai." Sumayya ta share hawayenta ta ce, "Abin ne da ciwo a rayuwa, saboda kin ga ko shi Suraj ɗin bai taɓa gaya min ba ko da wasa Siyama tana da ciki ba, saboda tsabar munafurci irin nasu na maza." Labiba ta yatsa na baki ta ce, "Ki ƙyale sa kawai, kada ki kuskura ki nuna masa ɓacin ranki a fili domin kada ya gano kina shirya masa zagon ƙasa. Idan kika bi komai a sannu cikin ruwan sanyi, tabbas burinki zai cika." "Ba zan nuna komai ba a fuskata, na bar komai a zuciyata. Yanzu na ji zance ko kefa, amma ga kawai ki zauna kina ɓata hawayenki a banza a wofi. Haihuwa ce ta riga ta haifa, babu yanda zaki, sai dai ki nuna haƙuri a fili, a zuciyarki kuma ke kaɗai kika san makircin da kike ƙullawa." Haka ne Labiba.